والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, littafin al'imam Abu Zakariya Annawawi, a masallacin Juma'a na unguwar Sanda cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 131, kuma za mu tashi babu taziri min iza'i salihina wa dha'fati wal masakin, babin da ke kashedi akan cutar da bayin Allah na gari da masu rauni da kuma miskini. Wato yana mana kashedin kar mu cutar da bayin Allah na gari, Allah ta'ala bai zai ƙyale ba. Kada don ka ga mutum yana da rauni ka cutar da shi, ko kuwa miskini ne ka cutar da shi, Ubangiji ta'ala zai bi masa kado. Imam an-Nawawi ya ce qala Allah ta'ala: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. سورة الأحزاب. وبنجي تعالى والذين يؤذون المؤمنين، waɗanda suke cutar da muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, bin ghairi maktasabu, ba tare da wani abu da suka yi na laifi ba, faqad ihtamalu buhtana, lalle sun ɗauki ƙirƙiran ƙarya, wa isman mubina, da kuma laifi wanda yake mabayyani. Wato duk wanda zai cutar da mumini ba tare da ya masa laifi ba, ko namiji ko na mace, to yayi ƙarya, sannan kuma ya ɗauki babban laifi wanda Allah ta'ala zai kama shi da shi ranar alkiyama. Allah ta'ala zai ɗauka masa fansa shi wanda ka cutar ɗin. Wannan kaman faɗin Allah ta'ala ne a cikin suratul Nisa'i: wa man yaksib khadi'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Duk wanda ya aikata wani laifi sannan ya danganta wani mutum wannan laifin wanda shi bai yi laifin ba, to lalle ya yi ƙarya kuma ya ɗauki laifi babba, Allah ta'ala bai zai ƙyale shi ba. Wato daga cikin hanyoyi na cutar da bayin Allah akwai ka yi laifi sai ka ɗorawa ne ka ce wane ne ya yi, alhalin ba shi ba, sawa'un ƙazafi ne ko ba ƙazafi ba. Akwai ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta masa, ka ce ya ce kuma bai ce ba, yi masa sharri, yi masa ƙage, da duk wani nau'i na cutarwa. Da raɗansa, manzon sama ya yi bayani akan raɗa, ya ce zikiruka akaka bima yakrah, ka ambaci ɗan uwanka da abin da inda zai ji bai zai ji daɗi ba, ba tare da wata maslaha shar'iyya ba, ta shari'a ba. To sai sabai suka tambayi manzon sama suka ce ya Rasulullah, ara aita in kana fihi ma aqulu, idan aibinsa da na faɗan yana aikatawa fa? Manzo sama ya ce in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu. Idan abun da ka faɗan ya aikata shi, ai shine giba. Idan kuma bai aikata ba, to ka masa kage kenan, wannan kuma ya fi giba laifi. Abun da ya aikata ma na aibi a ɓoye ka zo kana bayyanawa, kana zubar masa da mutunci, to wannan laifi ne. To ballantana kuma bai yi ba ka ce ya yi, laifin da bai yi ba ka danganta masa ka ce ya yi, ga zubar da mutunci kuma ga sharri, dama bai yi wannan abun. To wannan yana daga cikin hanyoyin cutar da mumini. To shi bawan Allah in ka cutar da shi, Allah ta'ala ne zai rama masa, Allah ta'ala bai zai barka ba. So ka kiyayi cutar da bayin Allah. Akwai mutane da yawa wanda Allah yake kamawa a nan duniya, rayuwarsu ta zama wani iri bayan da sun kai matsayi da sababin cutar da bayin Allah da suka yi, suna musu Allah ya isa, Allah ya isa, wani Allah ya san sai ta kama su. Manzo sun ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab.
Ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. To kar ka ɗauka cewa wai kai kana da wani iko ko kana da ƙarfi ko kana da wani hali zaka cutar da bayin Allah ya zama ka haye. Allah ta'ala bai zai barka ba, ko da bai zai iya ramawa ba, amma ya iya addu'a kam, ya iya Allah ya isa, ko ya kiyafe maka, to sai Allah ta'ala ya rama masa ta inda baka tamani. Yace wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Wa ammal yatima, amma maraya, wa huwa man mata abuhu qabla al-bulugh, wanda baban sa ya rasu kafin ya balaga, fala taqhar, karkarin jaye shi, ka zalunce shi, ka cinye masa dukiya ko ka buge shi. Idan ka yaka Allah ta'ala bai zai ƙyale ka ba. Ubangiji ta'ala ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyan maraya ta hanyar zalunci, Ubangiji ta'ala ce wuta suke ci, kuma ranar alkiyama za su shiga wutar jahannama. Kaga in ka ce ka fi ƙarfinsa saboda babansa ya rasu yana ƙarƙashin ka zaka zalunce shi, to ka sani kuma wuta kake ci, ranar alkiyama Allah zai azabtar da kai da wuta. Wannan raunin nasa Allah ta'ala kuma zai ji tausayinsa ya ƙwace masa haƙinsa. Wa amma sa'ila fala tanhar, amma mai roƙo kar ka tsawata masa, ko kuma mai tambaya kar ka tsawata masa. As-sa'il zai iya ɗaukan ma'anar mai roƙo, wanda ya zo yana roƙonka wani abu na buƙata, to kar ka daka masa tsawa. Saboda roƙo akwai lokacin da yake zama halal, in mutum ya shiga lalura babu yadda ya iya. Yasa Ubangiji ta'ala ce yana faɗan siffofin mumine, wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. A cikin dukiyansu akwai haƙƙi sananne, shine ga wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba. Wanda ya roƙa, mai bara ma yana da haƙƙi, wanda ba bara ma yana da haƙƙi. To kar ka daka masa tsawon ya zai maka bara, in baka da shi ko baka iya bayarwa ba, ka mai da shi ta hanyar tausasawa. Ruddahu bi lutufin, Allah ba da sa'a, ko Allah ko ba mu da shi in babu, ko Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimake ka da makamancin wannan. Amma kar ka daka masa tsawa saboda yana cikin lalura. In kuma wanda yana da shi ne da gangan yake yi, ka masa nasiha, ka masa nasiha ya daina roƙo, haramun ne in kana da shi. Wasu malamai sun fassara as-sa'il mai tambaya na ilimi, as-sa'ilu anil ilmi al-mustarshid, wanda yake tambaya na ilimi kuma mai neman shiriya. So saboda haka idan mai neman shiriya ya zo maka yana tambaya na ilimi, kar ka daka masa tsawa, ka bashi amsa. Ko da abin da ya tambayan kai kana ganin bai kai a tambaya ba, shi kuma jahilcinsa ya kai ya tambaya. To kar ka daka masa tsawa ka walakanta shi, ka bashi amsa. Kuma in ka ɓoye Allah zai tambaye ka. Manzo sun ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil ijabi min nar. Duk wanda aka tambaye shi wani abu na ilimi sannan ya ɓoye, za a masa linzami na wuta ranar alkiyama, wuta za ta dinga fitowa daga bakinsa. Wayannan fassarorin duk sun shiga cikin wannan ayan, saboda a can ba Ubangiji ta ya ce wa wajadaka dallan fahada, ya same ka baka kan shiriya, baka san meye shiriya ba, sai Allah ya shiryar da kai ka samu ilimi. To wanda ya zo shi kuma baya kan shiriya yana neman shiriya, ka tsora shi akan shiriyan, kar ka daka masa tsawa. Kama ce da kai jahili ne Allah ya baka ilimi, to wanda ya zo neman ilimi kar ka daka masa tsawa, ka bashi. Akwai kuma waje da ka a'ilan fa'agana, ya same ka kana fakiri ya wadata ka. To mutum ya zo yana roƙonka wani abu ko yana bara, to kar ka daka masa tsawa, fala tanhar. To da dama kai baka da shi, daga baya Allah ya wadata ka. To kwa sai ya duba halinsa, ba wanda ake haifansa da ilimi, ba wanda ake haifansa da arziki. Ko yana zuwa duniya jahili ne, in ya samu ilimi to kar ilimin ya sa masa girman kai. Ko yana zuwa fakiri ne, ba ma bai mallaki komai ba, sai bayan an haife shi zai mallaka. To sai tina da fakiri ne, kada wannan dukiyan ta sa shi girman kai da walakanta mutane. Wannan aya mun fassara ta a baya, a can babu mulatafatil miskini ko masakini wal yatama wa dafatil muslimin.
Mala ya ce wa amma al ahadith fa kathiratun, hadisai suna da yawa, min hana daga cikin su hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu fil babi qabla hadha. Hadisin Abu Huraira wanda yake wannan babin da yake kafin wannan, babin da ke kafin wannan shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wato karatun rana a yau kenan. Man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina, bawan Allah, mutumin kirki mai tsoron Allah, faqad azantu bil harbi, ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanina da shi. Mun yi sharhi cikakke na wannan hadisi wanda yake nuna taɓa waliyin Allah to taɓa Allah ne. Waye waliyin? Shine mumini mai tsoron Allah. Saboda haka in kace zaka cutar da shi, Allah bai zai ƙyale ka ba. Ka daura ɗamara ne na yaƙi da Allah subhanahu wataala, to kuma ba za ka kai labari ba. Sane ce wa minha hadithu Sa'd bin Abi Waqqas. Na daga cikin hadisan da suke wannan babin hadisin Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, as-sabiqu, shi ma wanda ya riga fi babi mulatafatil yatim, babin da ke bayanin tausasawa maraya, shi ma mun karanta shi a baya. Yace wa qawlu sallama, a cikin hadisin manzo sama yana cewa ya Ababakar, ya kai Abubakar, la in kunta aghadabtahum, idan ka fusatar da wa'annan miskinen fa masu raunin, laqad aghadabta rabbaka, ka fusantar da Ubangiji, ka fusatar da Ubangijinka. Hadisin yana da kissa a farkon sa. Ana zaune, sahabbai suna zaune, manzo sama Abubakar yana tare da Bilal da Suhaib da Salman, wayannan miskine ne a cikin sahabbai. In kafirai sun tashi cutarwa da su suke farawa, saboda ba su da dangi sosai a cikin Larabawan, ko ba su da dangi ma, irin Salman ba Farise ne, Bilal kuma mutumin Habasha ne. To sai Abu Sufyan ya zo wucewa. Kun san waye Abu Sufyan? Shine sarkin Makka a wannan lokacin, tun kafin ya musulunta. Shine sarkin Makka bayan an yaƙin Badar. Da ya zo wucewa sai Suhaib da Salman al-Farisi da Bilal bin Rabah sai suka ce wallahi ma akhadha suyufullahi min aduwillahi ma akhadhaha. Suka ce wallahi takuban Allah ba su kama inda ya kamata su kama daga maƙiyin Allah. Wato har yanzu ba mu samu dama muka sare wuyan Abu Sufyan ba, maƙiyin Allah. Shine ma'anan magana. Har yanzu ba mu sare wuyansa ba, maƙiyin Allah. Yana ji. To sai Abubakar lokacin bai musulunta ba, sai na Abubakar ya ce ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Yanzu shugaban Quraishawan kuke gaya wannan? Dattijon Quraishawa, shugaban Quraishawa kuke gaya wannan? Babban mutum irin wannan ku gaya masa bakar magana? Amma ya cancanci fa wannan bakar magana, don ya cutar da musulmi, yana cikin wanda suka koro musulmi daga Makka. Ya cutar da musulmi cutarwa kala-kala, kuma lokacin bai musulunta ba, ballanta na ce an yafe masa. To sai na Abubakar sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce a kaji abin da su Salman suka gaya, Salman da Suhaib da Bilal suka gaya wa Abu Sufyan kuwa shine shugaban mutanensa, amma suna ce masa wai har yanzu ba su gama da maƙiyin Allah nan ba. Manzon Allah sun ce ka gaya musu haka. Ai sai na ce musu ni kuma ya za ku gaya shugaban Qurayshawa, dattijon Qurayshawa, ku gaya masa wannan magana. Manzon Allah ya ce ka gaya musu haka. La'allaka aghadabtahum, wataƙila fa ka fusatar da su, ka fusatar da su. Ba mamaki wannan maganar da ka musu ya sa sun ji haushinka, sun yi fushi da kai, su Bilal, wayannan masu rauni, da Suhaib da Salman. Manzo Allah ya ce la in kunta aghadabtahum faqad aghadabta rabbak. In ko har sun yi fushi da kai da sababin wannan maganan, to ka fusatar da Ubangijinka. Allah yana fushi da fushinsu. Kar a ce a miskinai ne masu kwana a masallaci, ba su da gidaje. To in ka fa ka fusatar da su, to ka sani ka fusatar da Ubangijinka. To ya Abubakar bai ci ta zama ba, sai ya tashi ya tafi wajen Salman da Suhaib da Bilal. Yace da Allah magana da na gaya muku ɗazun ta fusatar da ku? Sai suka ce ko kaɗan, ya gafirullahu laka ya ukhayya, Allah ya gafarta maka ya kai dan uwan mu, mu ba mu yi fushi da kai ba. Ai sun san matsayin Abubakar. Yace ya ku ƴan uwana, da Allah maganar da na faɗa ɗazun ta fusatar da ku? Suka ce ko kaɗan, Allah ya gafarta maka ya kai dan uwanmu. Shikenan ya samu nutsuwa. To kaga wannan babbar magana ne, bai ci ta zama ba a ce Allah zai fushi da kai in kayi abu.
Imani irin na Abubakar. To sai zo kuma dai kawai shikenan suka ce a'a, mu baka fusatar da mu ba, kuma in ma kayi laifi, kayi wa Allah laifi abin da kai, to muna roƙa maka gafara, Allah ya gafarta maka. Shikenan maganan ta wuce. Wannan yana matsayin su wa'annan miskinin, yana nuna matsayin raunana a cikin al'umma, don su ne wanda kafirai suka ce, manya-manyan Qurayshawa suka ce ba za su saurari manzon sama ba sai ya kore su. Sai ka kori Salman da Bilal da Suhaib da Ammar, miskinai. To sun Allah ya sauko da aya, wala tadrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka yadda ka kori wa'annan miskinan da suke bautawa Allah dare da rana. Kar ka kore su saboda wai wa'ancan mutanen, a'a, su don Allah suke yi. Da manzon sama kuma bai kore su ba saboda wa'ancan. Hadisi na gaba, wa an Jundubi bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man salla salata subhi fa huwa fi dhimmatillah fala yatlubannakum Allahu min dhimmati bi shay fa innahu man yatlubu min dhimmati bi shay'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Jundub ibn Abdullah, daga Jundub dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salata subhi, duk wanda ya sallaci sallan asuba, fa huwa fi zimmatillah, yana cikin amanar Allah da lamunin Allah, yana cikin amanar Allah. Allah ya bashi kariya, wato ya ce kar kowa ya kuskure ya taba shi duk mutum ya sallan asuba. Fala yatlubannakum Allahu min zimmati bi shay, kada Allah ya neme ku da wani abu min zimmati, daga amanansa, ya zama kun ci amanansa. Kada ku je ku taba wani mutum da yake sallan asuba, kar ku cutar da shi, kar ku yadda. Fa innahu man yatluhu min zimmati bi shay, don duk wanda Allah ya neme shi da wani abu na amanarsa, cewa ya ci amanansa, yudriku, zai kama shi, zai riske shi ko shakka babu. Thumma yakubbuhu, sannan ya kifar da shi fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama, ala wajhihi, akan fiskansa, taka taka kenan. Duk wanda ya cutar da wanda yake sallan asuba, to ya ci amanar Allah. Duk wanda ya ci amanar Allah, Allah bai zai ƙyale shi ba, zai kama shi ya je ya kifar da shi ta fiskansa a cikin wutar jahannama, taka taka zai tafi. Wannan yana maka muhimmancin mumini bawan Allah wanda yake sallan asuba. Ma'ana duk mai sallan asuba kada ka kuskura ka cutar da shi koda da abu ɗan kaɗan ne. Shi yasa ya ce bi shay'in, fa innahu man yatlubhu min zimmati bi shay'in, ko min kankantan abu ka cutar da mutum musulmi, to Allah bai zai ƙyale ka ba. To ballantana ka je ka kashe mutum yana sallan asuba, irin yadda aka yi wa Sayyidina Umar, yadda aka yi wa Sheikh Jafar Mahmud Adam. So kaga wannan Allah ta'ala bai zai ƙyale wa'annan mutanen ba. Kila ma yanzu an gama da su, an gama da su, Allah bai ƙyale su ba. To wannan yana nuna dai ka kiyaye kawai cutar da musulmi. Duk musulmi yana sallan asuba, ka kiyaye cutar da shi, ballantana a lokacin da yake sallah, ka kiyaye. Wato wasu da yawa suna fadawa cikin halaka saboda cutar da bayin Allah da suke ba tare da sun sani ba. Su shiga damuwoyi na rayuwa da haɗari da ke fuskantar su kuma a lahira, kuma ba sa gane cewa cutar da mumine suke. Domin Ubangiji ta ya ce, manzala sa ya ce, man la yarham la yurham, wanda bai tausaya wa bayin Allah ba, Allah bai zai ji tausayin sa ba. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, Allah yana tausayin masu tausayi ne daga cikin bayinsa. To ka zama mai tausayin bayin Allah, sai Allah ya ji tausayin ka. Babi na gaba, babu ijra'i akamin nasi ala zahir wa sara'irihim ala Allah ta'ala, ko sara'iruhum ala Allah ta'ala. Wannan babin yana bayani akan ijra'i ahkamin nasi, gudanar da hukunce-hukuncen mutane ala zahiri akan zahiri. Abinda suka yi a zahiri shine zaka musu hukunci a kansa. Wa sara'iruhum, sirrin su kuma abin da suke a ɓoye ko abin da ke cikin zukatansu, ila Allah ta'ala, ana mai da shi zuwa ga Allah ta'ala. Haka ba haka da mutum baka ce ba mamaki wannan munafiki ne, sai ka masa hukunci wai shi munafiki ne. Ko an yi wani laifi ka ce kai ba mamaki wannan ne wannan laifin, sai kamar hukuncin yayi wannan laifin. Ai baka san zuciyansa ba, sanin zuciya sai Allah, gaibu ne. To amma abin da ke a zahiri Shi za ka masa hukunci. In mutum ya zo ya ce zan musulunta, ya faɗi kalmar la ilaha illallah, shikenan ya musulunta. Ba za ka ce kila bakinsa ne ya faɗa, zuciyarsa akwai kafurci ba, sai a masa hukunci na kafurai. A'a, baka da daman ka san wannan. Qala Allah ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Suratul Tauba. Imam an-Nawawi ya ce Ubangiji ta'ala ya ce fa in tabu, idan mushrikai suka tuba, suka bar shirka, suka musulunta, suka faɗi kalmar shahada, wa aqamu salata, suka tsaida sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku rabu da hanyar su, ma'ana ku ƙyale su, kar ku cutar da su. Idan har sun riga sun musulunta, suna sallah, suna zakka, baka da hanyar da zaka kashe su, baka da wannan hanyar. Mutum ne da kafiri ne sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan. Bara ka ce ai kafiri ne bari in kashe shi ko ya faɗa ba don Allah, baka da wannan dama. Mutum ne yana sallah, baka da hujjar da zaka kashe shi, amma mutum ya bar sallah, in yayi inkarin ta yayi ridda sai a kashe shi. Ko kuma ya yadda wajiba ce ba ya bar shi zuwa ƙarshen sallan, in bai yi ba lokaci zai shige, saura raka'a ɗaya rana ta faɗi, in la'asar ne sai hukuma ta fille wuyansa, domin ya ɗan je lahira da sauran imaninsa. Haka nan zakka, wanda ya ƙi ba da ita ya ce zai fito na fito da shugaba, ana iya yakansa a kashe shi, kuma an kashe banza. Amma mutum yana sallah, yana zakka, ma'ana yana la ilaha illallah, yana sallah, yana zakka, baka da hanyar da zaka kashe shi. Yasa ka ce fa khallu sabilahum, ku bar tafarkin su, ku ƙyale su su wuce. Baka da daman da zaka kashe su, baka da wannan hujja ne. To da ka yan ta'adda da suke ta'addanci suna kashe masu imani ba su da hujja wajen Allah subhanahu wataala, ba su da hujja. In sun je Allah ta'ala zai kama su a lahira. Tun a duniya Allah yana ɗanɗana musu kutansu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. متفق عليه. وانا حديث البخاري ومسلم رويته شي ما من karanta shi a wasu babubuka a baya. Wa an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, tabbal manzo Allah sallallahu alaihi ya ce umirtu an uqatila an-nasa, an umurce ni in yaƙi mutane, ma'ana in yaƙi kafurai, hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida babu wata da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma sun shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa yuqimu sala, kuma su tsaida sallah, wa yutu zakka, su ba da zakka, fa iza fa'alu zalika, in suka yi haka, asamu minni dima'ahum, sun kare jinanensu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa hisab illa bi haqqil islam, sai dai a haƙƙin musulunci. Idan mutum ya kashe wani da gangan sai a kashe shi, ko da yana sallah ko yana faɗan la ilaha illallah. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabinsu akan abin da ke cikin zukatansu, abin da suka yi a ɓoye a zuciyansu, ala Allah ta'ala, wannan yana wajen Allah. Amma muminai ko sauran mutane ba za su musu hisabi akan abin da ke zuciyansu ba, sai dai su suka fitar da abin da ke cikin zuciya suka faɗa da kansu, to wannan kuma sai a musu hukunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To wannan hadisin shi ma yana nuna cewa zahiri, a zahirin mutum shi zaka masa hukunci. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, har zuciyansa kenan, ya shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi, yana sallah, yana ba da zakka, to baka da wata hanya da zaka ce zaka zudda jininsa. Amma in kafuri ne yana yakan musulmi sai ka zudda jininsa, ko in yayi ridda hukuma ta masa hukuncin abin nan kisa, ta masa hukunci na kisa, saboda yayi ridda, man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canja addininsa a kashe shi. Amma in ba haka ba, ba wanda ya sai taɓa shi. Haka mai sallah kamar wancan hadisi, wanda yake ba da zakka, duk wanda ya haka jininsa da dukiyansa sun kuɓuta. To amma kaga kafiri harbi, kafiri wanda bai yi imani ba kuma yana yakan musulmi, shi da jininsa da kuɗinsa duk sun halatta. Dama yana yakan musulmi, ya samu musulmi zai kashe su, to kai in ka same shi halatta ka kashe shi.
Sannan ya sa musulmi bayan ya kashe zai ƙwace dukiyar musulmi, to kai ma halatta ka ƙwace dukiyarsa. Amma matuƙar mutum ya faɗi la ilaha illallah, ba maganan ka kashe shi ko ka ƙwace masa dukiya, ya zama ma'asumud dami. Haka nan kafirin amana wanda ake zaman lafiya da shi, shi ma ma'asumud dami ne, ba za ka zudda jininsa ba, ba za ka ƙwace masa dukiya ba. Ba za ka je ka samu kafirai a gidajensu kai ta kashe su ba, wannan ba jihadi kake ba, ta'addanci kake, sunan ka dan ta'adda. Dan manzo sun ya ce man qatala mu'ahadan lam yari ra'ihatal janna, duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kanshin aljanna ba. Kafiri ne amma akwai amana tsakanin Musa da musulmi, ba zai kashe su ba, ba zai yaƙe su ba, to in ka kashe shi ba za ka ji kanshin aljanna ba. Haka nan dukiyansu ba za ka je ka fatattake su ka kama ƙwace musu dukiyoyinsu ba, kafirin amana. In ka yi haka ka zama ɓarawo, ɓarawo ne. Don manzo sama ya zauna da irin wayannan kafirin ga su kusa da shi kuma bai ƙwace musu dukiyansu. Saboda haka yaƙi kawai shine in sun yi akwai yaƙi tsakaninku da su shikenan. To idan kafirin amana ba a kashe shi, in ka kashe shi ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Ina ga musulmi mai cewa la ilaha illallah, ka kashe shi da wani hujja za ka kashe shi? Idan kafirin amana ba a ƙwace dukiyansa, ta yaya za ka ƙwace dukiyar musulmi ka ce ganima ne? Ka ce ganima ne. Ta yaya za ka ce kana faɗa da gwamnati amma kuma kana yaƙan talakawa, kana zujja jininsu kuma kana ƙwace dukiyansu, ka ce wai kai kana faɗa da hukuma ne ta tsokane kawai, wai hukuma ne ta tsokane ka. Ha, to ka je ka yi faɗa da hukumar mana in za ka share, ka tinkari hukumar kawai. Amma mutum bai ji ba bai gani ba, yana cikin iyalansa ko yana ƙauye ko yana wani gari, yana gidansa, ka zo ka afka masa ka kakkashe shi, ka kwashe dukiya, ka kashe shi da matansa da ƴaƴansa, ka ƙwace masa kuɗi, ko ka kama shi kai kidnapping ɗinsa sai ya baka kuɗin fansa. In an taɓa ka kuma ka ce wai an tsokane ka ne, to shi ya tsokane ka ne? Ai wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba ya shafan wani, laifin wani ba ya shafan wani. Saboda haka wannan ba hujja ba ne. Dukkan wanda ya kashe musulmi to ya sani Allah ta'ala zai kama shi ranar alkiyama. Za a tashe shi ranar alkiyama. Wanda ya kashe ya ce rabbi salhu lima qatalani, ya Allah ka tambaye shi me yasa kashe ni, bai da hujja. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda haka Allah ta'ala zai kawo. Kuma a nan duniya ma Allah bai zai bar shi ba, don zalunci Allah baya bari. Ba wani azzalumi da Allah bai ga bayansa ba a duniya. Hatta ka ɗauka daga Fir'auna, daga Fir'auna ya kai labari ne, tun a duniya Allah ya gama da shi. Yana neman ceto ma bai samu ba. To haka duk wani azzalumi dan ta'adda ba zai gama lafiya ba. Zaka ji an yi nasara a kansa, ko da yayi ta yi, yayi ta yi, a ƙarshe dai za a yi nasara a kansa. Ina manya-manyan 'yan ta'addan Najeriya suke yanzu? Babu su. Wanda suka yi ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Yanzu an bar ƙanana ƙanana. To su ma wayannan 'yan ta'adda yankin nafin ɗin nan manya-manyan su ma ka ba su lokaci, wata ran za su zama tarihi. So Allah ba barin zalunci, ba barin zalunci. Hadisi na gaba, wa an Abi Abdullahi Tariq bin Ushaym radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah ta'ala. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi daga Abu Abdullah Tariq bin Ushaym radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu yana cewa, ya kulu yana cewa, man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah a zuciyarsa da bakinsa, wa kafara ya kafurce bima yu'badu min dunillah, da abin da ake bauta ba Allah ba, yayi wa duk wani abin bauta ba Allah ba tawaye. Da wannan sharadi ne na la ilaha illallah, sai ka kafurce duk abin da ba Allah ba, duk wani abin da ake bauta ba Allah ba, to ka yadda ba abin bauta ba ne, Allah ta'ala shi kaɗai ka bautawa. To nan ne la ilaha illallah ka ta tabbata. Wannan cikin shari'ar la ilaha illallah, wazida thaminu hal kufranu minka bima siwal ilahi min al ashiya'i qad quliha, sai ka kafurce duk wani abu wanda ba Allah ba, wanda ake bauta ba Allah. Shine ma'ana wa man yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Duk wanda ya kafurce wa abin da ake bauta ba Allah bai imani da Allah, to ya riƙe igiya mai ƙarfi, ita ce la ilaha illallah. To duk wanda ya ce la ilaha illallah Kuma duk wani abun bauta wanda ba Allah ba bai yadda abun bauta ba ne, don shine ma'anar la ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah. To haruma maluhu, dukiyansa ta haranta, ba za ka taba ta ba. Wa damuhu, da jininsa, ba za ka zudda jininsa ba. Wa hisabuhu ala Allah ta'ala, in kana tuhuman imaninsa ma, to wannan kuma ba naka ba ne. Hisabinsa abun da ya shafi zuciyarsa in ma ba a daidai yake ba, yana wajen Ubangiji ta'ala, shine mai yi. Amma ba za ka ce wai tunda sun yadda da wannan hukuman ba to su ma sun kafurta kawai, ai hukuma ce ta kafurci, duk wanda ya yadda da ita ma kafuri ne. Sai aka yi ka sani. Ah, to ka zo ma ka yi musu interview ne cewa ka kama mutum, to ya ka yadda da wannan hukumar kafura ce, ya ce maka bai yadda ba, za ka sare wayansa. In ma ka tafi akan hakan ne, kai kan mai uwa da wabi kawai kake yi, kana sare kowa da kowa. Ballantana ma ko hakan ne ba ka kafurta shi ba. To saboda haka hisabi abin da ke cikin zuciyarsa Allah ne zai masa hisabi ba kai ba. Wannan hadisin kamar daidai yake da hadisin da ya gabata. Ma'ana baka da wata hujja da zaka zama ɗan ta'adda akan musulmi, kana kashe musulmi, baka da wannan dalili. Allah ya riga kare masa jininsa da dukiyansa. Idan ka zo ka lankaya masa wai ai ya yadda da kafurci kaka kawai, kuma baka shiga zuciyansa ka gani ba, baka da daman ka shiga, to Ubangiji ta Allah zai kama ka. Don wannan ba naka ba ne, Allah ne mai wannan hisabin. In ma mutum akwai kafirci a zuciyarsa ne, kai baka isa ka gane. A zahiri dai yana cewa la ilaha illallah kuma yana sallah, shikenan baka da hujjar da zaka kashe shi. Iya abun da zaka iya sani kenan, abun da ba wannan ba ba zaka iya sani, sai ka haƙura ka bar wa Allah. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. To duk masu ta'addanci da sunan jihadi da suna aiki da wayannan hadisai duk da ba za su yi ba, da suna da ilimi ba za su yi wannan abun. Shi yasa abun zaka ga ba masu ilimi ne suke yin sa ba, a masu da'awan ilimi ne, wanda suke ganin cewa su ma sun yi karatu, kuma alhalin karatunsu bai wuce cikin cokali ba. Eh, ƙaramin ilimi kukumi, ilimin bai wuce cikin cokali ba, kuma abin da suka karanta ma ba su fahimce shi haƙiƙani yadda ya kamata a fahimce shi ba. Shi yasa ka ga ba malamai a cikin su. Hadisi na gaba, wa an Abi Ma'bad al-Miqdad bin al-Aswad radiyallahu anhu qala qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ara'aita in laqitu rajulan min al-kuffari faqtatalna فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها ثم لاذ مني بشجرة فقال أسلمت لله أأقتله يا رسول الله؟ بعد أن قالها فقال لا تقتله. فقلت يا رسول الله قطع إحدى يدي. ثم قال ذلك بعدما قطعها فقال لا تقتله، فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله، وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمة التي قال. متفق عليه، بخاري da Muslim suka rawaito hadisi. Wannan hadisin shi ma raddi ne ga duk wanda yake kashe musulmi. Wa an Abi Ma'bad, daga Abu Ma'bad al-Miqdad bin al-Aswad, shine Miqdad bin al-Aswad al-Abdari radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne bai faru ba amma yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kyauta da mana wannan tambaya. Yace ara'aita ya rasulullah, ba ni labari, in laqitu rajulan min al-kuffar, in na haɗu da wani mutum daga cikin kafurai a wajen yaƙi, faqtatalna, sai muka yaƙi juna, ko a hanya dama kafiri ne harbi yana neman ya kashe mutum, ko a wajen yaƙi sai muka nemi mu kashe juna, sai muka kama yaƙan juna, muna kashe, muna kowa yana ƙoƙarin ya kashe ɗan uwansa. Fa daraba ihda yadayya bisayf, sai ya samu dama sai ya bugi ɗaya daga cikin hannayena da takobi, faqadaha, sai ya yanke mini hannu. Ina ƙoƙarin kashe shi, ina ƙoƙarin kashe ni, sai ya samu dama sai ya buge ni, ya bugi hannuna da takobi, sai hannuna ya yanke gaba ɗaya ya faɗi ƙasa, na zama mai hannu ɗaya. Thumma ladha minni bi shajarati, sannan sai ya fake minni daga bari na bi shajaratin, da wata bishiya, sai koma bayan wata bishiya da ya ga ya yanke mini hannuna. Faqala, sai ya ce aslamtu lillah, na musulunta don Allah. Ma'ana ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Bayan ya sare mini hannu, ni na neman dama na rama. Sai ya ce a qaqtuluhu ya rasulullah, ya rasulullah, in na samu dama zan iya kashe shi ba da an qalaha, bayan ya faɗi la ilaha illallah, in na samu dama zan kashe shi. Faƙala, sai manzo sama sai ya ce la taqtulhu, kar ka kashe shi. A to ya musulunta ko?
Abin nan, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum. In sun faɗi la ilaha sun kiyaye jinin su. Manzon Allah ya ce kar ka kashe shi. Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, qata ihda yadayya, ya yanke ɗaya hannuna fa, ya sare min ɗaya hannuna fa. Sun maƙala zalika ba'da ma qada, sannan ya faɗi wannan kalmar shahadan bayan ya yanke min hannuna, ya tabbatar ya sare min hannu, sannan kuma ya zo ya ce la ilaha illallah. Yanzu ya Rasulullah sai in bashi, ba zan kashe shi ba? Faƙala, sai manzon sama ya ce la taqtulhu, kar ka kashe shi, har yanzu dai bai halatta ka kashe shi ba, sai ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddaran Allah ya yanke maka hannu kawai, amma tun da ya musulunta ya sha. Sai ce fa in qataltahu, in ko ka kuskura ka kashe shi, fa innahu bi manzilatika, yanzu yana matsayinka ne qabla an taqatulahu, kafin ka kashe shi, ma'ana yana nan musulmi masu muddami, bai halatta taɓa jininsa ba. Wa innaka bi manzilatihi, kai kuma zaka koma matsayinsa qabla an yaqula kalmatahu allati qala, kafin ya faɗi kalmarsa da ya faɗan, kai ka dawo matsayinsa a wannan lokacin. Ya dawo mai kenan? Haka dai zaka fahimta, amma bai dawo kafuri ba. Ai ba a zama kafuri da kashe musulmi ko? Ba a zama kafuri. Duk da akwai hadisi la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafurai bayan na shashin ku na kashe shashi. Ana nufin kar ku zama kamar kafurai, su suke kashe juna, kar ku dinga kashe juna ku zama kamar kafurai. Wanda ya kashe musulmi bai yi ridda ba, sai dai yayi babban laifi. To yanzu me ma'anan wannan? Kai ka dawo matsayinsa kafin yayi kalmar shahada. Me matsayinsa kafin yayi kalmar shahada? Abu biyu ne, kafuri ne kuma ya halatta a zudda jininsa. To ka aje kafurin a gefe, ka zama matsayinka kamar shi kan yayi kalmar shahada, wato ya halatta a zudda jininka yanzu, tunda ka kashe musulmi za a yi kisasi, za a rama, kai ma za a kashe ka in dai ka kashe shi. Kun fahimci bayanin? So da haka ba ana nufin in ka kashe shi kai ma ka zama kafuri ba, ka zama hadarar dami, hadarar dami, jininka ya zama banza, za a yi kisasi, kai ma za a kashe ka. Saboda haka ka kiyaye kashe wanda ya faɗi la ilaha illallah. Ubangiji ta ce walakum fil hayati qisasun ya ulil albab, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Saboda haka duk wanda ya kashe wani hukuncin sa hukuncin kisa ne. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi da salasin, asaybu dhani wan nafsu bin nafs wat tariku lidini al mufariqu lil jama'a. Saboda haka kai yanzu ka dawo matsayinsa kafin ya kashe ka, shine a matsayinsa ya halatta a zudda jininsa, to kai ma yanzu ya halatta a zudda jininka. Mun fahimci bayanin? Shine Imam Nawawi da kansa ya fassara, dan kada wani ya je wata fassara daban. Yace wa ma'ana annahu bi manzilatika, ma'anan cewa yana matsayinka, ai ma'sumud dami, abin kiyayewa jini, makumun bi Islami, kuma a masa hukuncin cewa shi musulmi ne. Kenan in ga kashe shi yana nan musulmi kuma bai halatta a zudda jininsa ba. Wa ma'ana annaka bi manzilatihi, amma kai ma'anan cewa kai kana matsayinsa a yanzu, ai mubahu dami, ya halatta a zudda jininka bil qisasi, da ramuwa na kisa, liwarasatihi, ga wanda za su gaje shi, sai a ba su takobi a ce su kashe ka. Kaga da bai halatta a kashe ka ba, shi ya halatta a kashe. To yanzu kuma da ya musulunta shine bai halatta a kashe ba, kai kuma ya halatta a kashe ka. Shine shi ya koma matsayinsa, kai kuma ka koma, ya koma matsayin ka, ya koma matsayinka, kai kuma ka koma matsayinsa. Sai ma ya tuna kuma kada wani fa bai gane ba duk da haka. Sai ce la annahu bi manzilati fil kufur, ba ana nufin yana matsayinsa a kafurci ba, cewa ya zama kafuri ba, a'a ba haka ba ne, wallahu alam, Allah shine mai ilimi. Amma me yasa manzo sama ya bar abun a dunkule kawai? Saboda ya tsori, ya zama ya tsoritar nassin hadisin, ya tsoritar wajen kisan kai. Ya suka ce arada bil iqlazi bi zahirin lafzi duna batini, ya nufin ya tsoratar, ya kambama abun da zahirin lafazi amma ba da batinin lafazin ba. Saboda haka irin wannan hadisin kamar yadda na gaya muku, ina je karatunmu na yau da ne, cewa a zahiri ake fassara su a wurin wa'azi. Amma a zo wajen karantarwa kuma dole ka yi wannan bayani, don akwai ɗaliban ilimi a gaban ka, kasu je suna kafurta wanda bai zama kafuri ba, wanda Allah bai kafurta shi. Amma yanzu a wurin wa'azi ne sai ka fassara shi kawai a zahirin sa yanda yake. In ka kashe wanda ya faɗi la ilaha illallah, To yanzu kai ka koma matsayinsa kafin ya faɗi la ilaha illallah, kai kuma ka koma, shi kuma ya koma matsayinka bayan ya faɗi la ilaha illallah. Sai ka bar su kawai a zahirin, ya ga da mutum ya je fahimci ya kafurta din ne kawai shikenan. Ko ba haka ba ne? Eh, kaman hadisan sallah ne, wa man taraka faqad kafar, duk wanda ya bar sallah ya kafurta, ba ruwanka da bambance wanda ya inkarin ta ko bai inkarin ta, sai ka bar su haka don wa'azi kake yi. Amma an zo wajen maganan darasi kuma to sai kai bayanin dalla dalla. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Manzo sun ya ce kar ku dawo kafurai bayana, shashin ku na dukan wuyan shashi. To kaga wani sai ya fahimci to in ka kashe dan uwanka musulmi ka kafurta, to ka bar shi ya je ya fahimtan don kar ya je ya kashe dan uwansa musulmi. Amma in darasi ake ya ce to kar ku zama kamar kafirai, kafirai su suke kashe juna, musulmi baya kashe dan uwansa, to kar ku zama kamar kafirai, shashin ku yana kashe shashi. Shi ɗalibin ilimi ya fahimci wannan da mai wa'azi. Saboda haka in an mar tambaya kuma kaga in tambaya aka maka wanda ya kashe musulmi da gangan ya kafurta, to in ka ce ya kafurta kai kuskure. Sai ka ce bai kafurta ba ma yayi babban laifi, shirka ne, kafurcin ne kawai ya fi shi zama, ya fi shi laifi. Wannan kuma tambaya aka maka, haka in ka zo darasi, amma a wa'azi ne ka fassara ka wuce kawai. Domin manzon sama ya san me yake yi, ya faɗe su ne a zahirin su haka don su tsoritar, don mutum ya wa'aza. Wani in ba haka ba zai daina ta'addancin ba. To amma a baɗinin lafazin ba haka yake nufi ba. To shine malamai suke ƙarin bayani. Saboda kuma kaga manzo sa Ubangiji ta'ala ya ce wa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bisa. Wanda ya kisan an ce dan uwan wanda ya kashe ne, to dan wanda aka kashe musulmi ne, wanda ya kisan ma sai yana nan a musulminsa. Yana nan a musulminsa. Wa in da'ifatani min almu'minina iqtatalu faslihu bai, kaga duka ambace su mu'mine da mai kisan da wanda aka kashe gaba ɗaya. To wannan ayoyin su suke fassara mana wannan hadisin, wayannan hadisin. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة فصبحنا القوم على مياههم ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منه فلما غشيناه قال لا إله إلا الله فكف عنه الأنصاري ودعنته برمه حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله? قلت يا رسول الله إنما كان متعوذا. فقال أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله? فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. Wani hadisin Usama hadisi ne shahararre, ya zo da riwayoyi daban-daban, duk za mu karanta su. Wa an Usama bin Zaid, daga Usama dan Zaid radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da Zaidun, Zaid bin Haritha ake nufi, duk yaran gidan manzo Allah ne sama da shi da babansa. Qala ya ce ba asana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aika mu yaki ila al-huraqati, zuwa ga wata kabila da ake ce mata Huraqa, min Juhainata, daga kabilan Juhaina, wato Huraqa batanun min qabilati Juhaina. Wato zaka samu wata kabila kuma sai a samu ƙananan kabilu a cikin su ko? Kaman Hausawa kaga sai ka samu Kanawa, ka samu Zazzagawa, ka samu Katsinawa, ka samu Gobirawa, Sokotawa, to irin wannan ne. Amma babban kabilan kaga ita ce Hausa, haka Fulani ma zaka samu kabilu da yawa. Sai ce fasabbahana alqauma, sai muka dira kan mutanen da asuba, shine ma'anan sabbahakum wa masakun kenan. Sai muka dira musu da asuba alami yayihim, akan ruwayensu, sun zo shayi da dabbobinsu. Yace wala hiktu ana wa rajulun min al-ansar rajulan, wala hiktu rajulan minhum, sai na riski wani mutum daga cikin su ba mun tarwatsa su, ana ni wa rajulun min al-ansar, da wani mutum daga cikin Ansarawa sahabban Madina. Falamma ghashinahu, yayin da muka dira a kansa, muka lulluɓe shi da duka da takuba. Kaga suna ta bugawa ne ko? Suna ta bugawa da shi. Kala sai ce la ilaha illallah, sai kalmar shahada, ba ya musulunta ba. Sai suka ce wahala ya gani, suka ce wahala ne. To amma fa kaffa anhu al-ansari, shi ba ansarin sai kame bai ci gaba da dukansa ba, saboda ya riga ya faɗi kalmar shahada. Shi ya fahimci in ka faɗi kalmar shahada shikenan mutum bai da iko akan ka, ko da da ya zalunce ka ko ya ji maka rauni. To Usama sai ya ce wada antuhu bi rumhi, sai na soke shi ni kuma da mashina, hatta qataltu, har na kashe shi. Na soke shi na kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah.
Falamma qadimna almadinata, yayin da muka dawo garin Madina, balaga zalika annabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin sai ya je wa manzon sama cewa Usama fa ya kashe wani a wurin yaƙin nan bayan yayi kalmar shahada, bayan ya musulunta. Faqala li, sai manzon sama sai ya ce mini, ya Usama, ya kai Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah? Qultu ya rasulullah, inna ma qalaha muta'awwidan, sai na ce ya rasulullah, ya faɗe ta ne muta'awwidan, yana mai kare kansa daga kisa. Eh, ba wai ya faɗa don Allah ba ne, ya faɗa ne kawai don kar in kashe shi, wai shi haka ya fahimta, bai shiga zuciyarsa ba fa. Yace ya faɗa ne muta'awwizan don neman kariya daga duka, daga kisa. Faqala, manzo Allah ya sake cewa aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah? Fama zala yukarriruha alayya, bai gushe ba yana ta maimaita wannan kalman, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah, Usama ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah. Yace bai gushe ba yana ta maimaita ta alayya a gare ni, hatta tamannaitu, har sai da ne burin anni lam akum aslamtu qabla zalika al-yawm, ina ma ban musulunta ba kafin wannan ranan, a yau na musulunta. Sai da burin da shi ba musulmi ba ne sai yau ya musulunta, saboda da a ce shi ba musulmi ba ne yau ya musulunta, da bai haɗu da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma da ya musulunta nan, al-islamu ya diu ma kana qabla, musulunci duk ya yafe masa abin da ya a baya, ya zama sabo fil. Yace sai da ya burin haka. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, dan za ku dinga ji muna ba da kissan, za ka ji ta kala kala, to riwayoyin ne ake haɗawa, in ka zo ba da kissan sai ka ba da ita kawai da dukkan riwayoyin gaba ɗaya. A wata riwayan fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce aqala la ilaha illallah wa qataltahu, ya faɗi la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Qultu, sai nace ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-silah, ya faɗa ne don tsoron takobi, don tsoron takobi, kar in kashe shi da takobi, shi ya faɗa, shi yasa ya faɗi la ilaha illallah. Qala, sai manzo sama ya ce afala shaqaqta an qalbihi, da ka tsaga zuciyansa mana, hatta ta'lama aqalaha amla, har ka sani cewa zuciyansa ta faɗa ko bata faɗa ba, ma'ana ya kudurta a zuciyansa ko bai kudurta ba, da ka tsaga zuciyansa mana, tunda ka ce ya faɗa don tsoron makami, to ka shiga zuciyansa mana ka gane, ai shi dai bai gaya maka haka ba. Da ka tsaga zuciyansa mana ka gane ya faɗa ko bai faɗa ba, kaga bai da wannan daman. Fama zala yukarriruha, manzo sama bai gushe ba yana maimaita haka, hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin, har sai na ne burin ina ma a wannan ranar na musulunta. Kaga nan mun samu ƙarin ka tsaga zuciyansa mana in za ka iya, kuma baka da wannan daman. Sannan wannan kuma ya fassara mana me yake nufi da anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawmi a can. Yace sannan ne burin ina ma ban musulunta ba wannan ranan, kafin wannan ranan. Don maka gane ba, kar ka ɗauka cewa yayi nadama musuluncin da yayi. To kaga wannan ruwa sai ce hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin, sannan ne burin ina ma yau na musulunta. Kaga musuluncin dai, burin musuluncin yana nan, ina ma yau na musulunta don kar na haɗu da wannan fushin. To kaga ma'anar hadisin cewa ba za ka iya tsaga zuciyansa ka gane har zuciyansa ya faɗi la ilaha illallah ba. To tunda ba za ka iya ba, sai ka yi aiki da zahiri cewa ya faɗi la ilaha illallah, shikenan ya musulunta. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, magana ta ƙare. Ba za ka iya shiga zuciyansa ba, to don me yasa za ka yi hukunci da abin da ke cikin zuciyansa? Ka isu da abin da ya bayyana a harshensa kawai, abin da ya faɗa kawai shikenan. Saboda haka kenan iya abin da ya faɗa a zahiri shi za ka yi aiki da shi, amma ba za ka ce za ka tsaga zuciyansa ba. Ya ce alhuraqatu, Imam an-Nawawi ya ce bi dhammi al-ha'il muhmala, da yawa ha'un dhamma mara ɗigo, wa fathir ra'i, da yawa ra'un fataha. Badanun kabila ce, an ce badan karamar kabila, min Juhainata, daga Juhaina, alqabilatil ma'rufa, kabila da aka sani, kabilan Juhaina. Wa qawlu muta'awwizan, da ya ce muta'awwizan, ina mu'tasiman biha, ina ne neman tsari da ita, min alqatali, daga kisa, la mu'taqidan laha, ba wai yana kudurta ta ba ne, wannan kalman ya faɗe ta don ya nemi tsari da ita daga kisa ne, shi yasa ya faɗi la ilaha illallah, ba wai ya kudurta ta ba ne, haka Usama ya faɗa. Manzo Allah ya ce to ka tsaga zuciyarsa mana ka gani in zaka iya. An ya faɗi la ilaha illallah magana ta ƙare, ba kuma abin da ake nema. To ga ci gaba, duk da haka akwai ƙarin bayani a wannan hadisin. Wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asa ba'athan min almuslimina ila qaumin min almushrikin wa annahum iltaqaw, فكان رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله، وأن رجلا من المسلمين قصد فقتله. وكنا نتحدث أنه أسامة بن زيد، فلما رفع عليه السيف قال لا إله إلا الله فقتله. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال لم قتلته؟ فقال يا رسول الله أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا وإني حملت عليه، فلما رأى سيف قال لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته؟ أقتلته؟ قال نعم. قال فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء اليوم القيامة؟ قال يا رسول الله استغفر لي. قال وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء اليوم القيامة؟ فجعل لا يزيد على أن يقول كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء يوم القيامة. رواه مسلم. Wani hadisin daga Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asa ba'athan, manzo sama ya aika wata runduna na yaƙi minal muslimina, daga cikin musulmai, ila qaumin minal mushrikin, zuwa ga wasu mutane mushrikai kafirai, wa annahum multaqaw, sai suka haɗu da wayanda aka aiko din da kafiran. Fa kana rajulun minal mushrikin, sai ga wani mutum daga cikin mushrikai, idza sha'a an yaqsida ila rajulin minal muslimin, in yana son ya nufi wani mutum musulmi, qasadahu lahu, sai ya nufe shi, faqatalahu, kuma sai ya kashe shi. Wato duk wanda ya ga daman kashewa kawai sai ya je ya kashe shi. Wa anna rajulan minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai kasada faqatalahu, ko kasada qatalahu ne, akwai fa'un anaku? Na'am, ghaflatahu ba, to nawa kaga kuskure ne. Kasadan ghaflatahu, sai ya nufin rafkanansa, wato ya fake shi lokacin da baya gani don ya kashe shi. Wa kunna natahaddathu annahu Usama bin Zaid, muna ta bayani cewa Usama ne yake fakon wannan mutumin wanda yake kashe musulmi din don ya kashe shi. Falamma rafa alaihi saifa, yayin da Usama ya daga takobi a kansa zai kashe shi saboda barnan da yake yi, kala sai ce la ilaha illallah, ya ga mutuwa sai ce la ilaha illallah, faqatala Usama, kawai sai kashe shi kawai. Ai ya faɗa ne don kar a buga masa takobi, kar a sare shi. Faja al-bashir ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai irin masu gaggawa su je in an dawo yaƙi, masu albishir, ya Rasulullah mun yi nasara kan kafurai, lokacin ba waya, ba wayan telefon, bare a yi waya a gaya masa. Saboda haka na gaba gaba zai zo da gudu cewa ai mun yi nasara a yaƙin nan. To da ya zo shi wannan mai ba da albishir din, fasalahu, sai manzo za tambaye shi ya labarin yaƙi, wa akhbarahu, ya bashi labari, hatta akhbarahu khabarar rajuli, har ya bashi labarin wannan mutumin kaifa sana'a, ya aikata, labarin Usama da wannan mutumin. Fada'ahu, sai Usa sai ya kira shi, fasalahu, ya tambaye shi, faqala, manzala ya kira Usama ya tambaye shi, ya ce masa lima qatalta, me yasa ka kashe shi? Faqala, sai ya ce ya Rasulullah auja'a fil muslimin, wala yayi raunata mutane a cikin musulmi, shine ma'anan auja'a, ya raunata musulmi, yayi barna fil muslimina, a cikin musulmi, ya raunata su, ya bugi wannan, ya kashe wannan. Wa qatala fulanan, ya kashe wane, wa fulanan da wane, wa samma lahu nafara, ya ambata masa jama'a masu yawa, ya kashe wane da wane da wane. Shi yasa na ga kawai ya faɗi la ilaha nan don kar in kashe shi ne sai na kashe shi kawai. Wa inni hamaltu alaihi, ya ce na kai masa ɗauki zan kashe shi. Falamma ra'a saifa, yayin da ya ga takobi, qala la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah. Kaga Usama kamar yana da hujja fa, kamar yana da hujja, ba don la ilaha illallah ya faɗa ba, don ya ga wahala. To ko ga wahala ka gani dai ka musulunta, shikenan za a karɓi musuluncinka, sai musuluncin ya kyau daga ba. Yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqataltahu, ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah? Qala na'am, ya ce i. Qala fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah sai idza ja'a yawm al-qiyama, in ta zo ranar al-qiyama tana kare shi. Yanzu yan ta'adda da suke kashe musulmi, ya da su yi da la ilaha illallah musulmi, ya za ka yi da ita? Kala ya Rasulallah, ya ce ya Rasulallah istaghfir li, ka nema mini gafaran Allah. Kala wa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah sai idza ja'a yawm al-qiyama, in ta zo ranar al-qiyama tana kare shi, ya za ka yi da ita? Waja'ala la yazidu ala an yaqula kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'a yawm al-qiyama. Yace ina cewa ya Rasulullah ka nema min gafara, shi kuma yana ta karawa ya za ka yi da la ilaha illallah sai idan ta zo ranar alkiyama, ya za ka yi da ita in ta zo kare shi? Haka yi ki ta maimaita masa. Kaga wannan abu babban abu ne, ka kashe musulmi, to ya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama? Wannan shi yake nuna kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah tana kare mai faɗanta ranar alkiyama, ta hana shigar da shi wuta. Ba haka manzon sama ya ga babban sa Abu Talib ba, qul la ilaha illallah kalmatun uhajju laka biha indallah.
Ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalmar zan kare ka da ita ranar alkiyama. To la ilaha illallah za ta kare ka. To yanzu wanda ka kashe din, ya za ka yi da la ilaha illallah sa ranar alkiyama? To za mu tsaya nan, saura hadisi ɗaya babin, amma lokaci yayi. Insha Allah rana ta za mu ƙara tashi mu shiga kuma babul khawfi, babin da ke bayani akan abubuwa na ban tsoro. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan mace ce mai tambaya na farko, bayan sallama take cewa, malam, mace ce bata iya biyan bashin azumi da ta sha har wani Ramadana ya kewayo. Shin za ta bayan Ramadana da ya shigo din za ta yi kafara ne in ta gama biyan bashi azumin?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba sakaci ba ne, ma'ana lalura ne yasa bata biya ba, za ta rama ne kawai bayan Ramadana. Ta yi azumin Ramadana kuma ta rama bayan Ramadana. In kuma sakaci ne yasa bata biya ba, to bayan ta rama kuma sai ta ciyar mudu ɗaya, irin mudun nabi, a kowane azumi da ta kai, saboda ta rana sakacin da ta yi bata rama akan lokaci ba. Na'am.
Sai tambayan ta na biyu take cewa, malam, idan mutum yana sujada sai ya zanto bai sa hancinsa akan ƙasa, shin wannan yakan ɓata masa sallah?
Zance mafi inganci bai ɓata masa sallah ba, saboda da hanci da goshi gaba ɗaya ne. Manzo sun ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azumi, an umurce ne sujada akan gabbai guda bakwai. Sai ya nuna goshinsa, wa ashara ila anfi, ya taba goshinsa ya nuna hancinsa, kaga gaba ɗaya ne kenan. Sai ya ce da hannaye biyu, kaga uku, da gwiwoyi guda biyu ya zama nawa? Biyar. Da ƙarshen ƙafafuwa guda biyu ya zama guda bakwai. Kenan da hanci da goshi gaba ɗaya ne. To in goshinka ya taɓa ƙasa ko hancinka bai taɓa ba, ba za a ce sallanka ba ta yi ba. Shi yasa galibi malamai suka tafi sunna ne kuma hancin ya taɓa ƙasa. To in ma dai wajibin ne, kai bara a ce ainihin sallanka ta ɓaci ba, domin gaba ɗaya ce kuma ta taɓa me? Ta taɓa ainihin ƙasa ɗin. Kamar gwiwanka ne, ko da gefen gwiwanka ne ya taɓa ƙasa, ai shikenan dai kayi sujjada. To haka goshin kan, inda za ka yi ta wannan gefen, wannan gefen bai taɓa ba, lallai ne kowa ya zama tsakiyan goshinsa yake sawa a ƙasa ba. To wannan bai za a ce sallansa ta ɓaci ba. Almuhimmu dai ya sujjada ɗin, goshinsa ya tafi ƙasa kawai, amma abin da ake buƙata hancin kama ya taɓa ƙasa.
Wannan mai tambaya yake cewa, Allah ƙara malam lafiya da imani. Malam, a taimaka min da fassarar wannan aya ɗin. Aw man yunashshu fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
Wannan ayan tana magana akan mata ne. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Yanzu wanda yana nuna raunin mata da kuma adon mata. Yanzu wanda ake tada shi tun yana ƙarami, yana cikin ado, ana masa kwalliya, kuma in za a yi faɗa da shi ma baya iya bayyanar da hujjojinsa. To shine zai zama babba a cikin al'umma, wato mata kenan. Kenan wannan ayan tana nuna mace tana da rauni wajen ainihin ɓangaren ba da hujjoji ko a ilimi, ba kamar maza take ba idan ana rikici. Yanzu in ana faɗa da ita sai ta fashe da kuka kawai galibi, ba za ta iya bayyanar da dalilanta ba. Sannan na biyu kuma cewa ita tana tashi ne a cikin ado, o man yunashsha'u fil hilyati. Shi yasa aka halatta wa mace wani abu na ado kuma an haramta namiji, kaman ado da zinari ya halatta mace ta yi, amma namiji haramun ne. Ado da tufafin alhariri ya halatta mace ta yi, amma namiji kuma haramun ne, saboda ita yarinya mace tun tana karama ake dan mata kwalliya, ana mata ado, ana mata kwalliya har ta girma a haka. Na'am.
Sai kuma tambaya na biyu ke cewa, malam, mutum ne sallah ta kubuce masa, bai samu yayi ba har wani lokacin sallan ya shigo. Shin idan ya tashi biya, in ya tashi yin sallah, biya zai fara yi ko kuma zai yi sallar da lokacin ta ya shigo sai da biya bashi?
Biya zai fara yi, saboda manzo sama da sallan la'asar ta kubuce masa a yaƙin Ahzab, kuma magariba ta yi, sai da sallar la'asar sanne zai magariba. Saboda haka in baka yi wannan sallan ba kai ta gaban ta farkon ba ta yi ba, sai ka biya sannan. Amma in sallolin suna da yawa ne, kamar a ce sallah biyar ne ta kubuce maka, azahar, la'asar, magariba, isha, asubahi, duk baka yi ba, ga azahar ta zo, to in kaga dama zaka fara da azahar din kafin wancan. Amma in bata kai biyar ba, sallah uku ne ko huɗu, to ka fara yin su tukun kafin kai ta gaba.
Sai kuma tambayansa na ƙarshe yake cewa, malam, direba ne ya yi hatsari da mota, mutane biyar suka mutu a cikin mota ɗin, amma shi ya kuɓuta yana raye. Sai kuma 'yan uwan mamatan duk suka ce sun yafe diyya.
To shin malam zai kafaran mutane biyar ɗin ne kowa wata 2 jere, ko kuma in yi wata 2 jere kaɗai ya isa?
Zancen da ya fi inganci kafaran mutane biyar zai yi, domin kamar yadda diya guda biyar za a bayar, to haka nan kafara ita ma. Inda aka faɗi diyan nan aka faɗi kafara. Kuma ba a ce in ka kashe mutum biyar shikenan in kai kafara ɗaya ya wuce ba. Wasu suka ce ai kafara haƙƙin Allah ne, in kai ɗaya kawai ya wadatar. To yana buƙatan dalili ne, inda da akwai hujja akan wannan shikenan sai a samu sauƙi. Amma baka da aya, baka da hadisi akai. Aya dai abin da ta ce duk wanda ya kashe mumini bisa kuskure yayi kafara kuma ya ba da diya. To kaga bara ka ce za a haɗa misali mutum 10 aka kashe sai a ce to a ba da diya ɗaya su je su riba ba, baka da wannan hujjan. To haka nan kuma kafara ma bara ka ba da kafara ɗaya a riba ta wa mutum 10 ko mutum 20 ma. Saboda haka kafara biyar zai yi, amma kar ya matsawa kansa. In duk shekara ma yayi kafara guda ɗaya yayi ƙoƙari. Ya duba lokacin sanyi ko lokacin damuna azumi bai zai wahala ba, sai kafara guda ɗaya, baɗi ma yayi ɗaya, baɗi a shekara 5 sai ya gama. Idan ma ya rasu bai gama ba Allah ya ga niyansa. In kuma zai iya yayi guda biyu, lokacin damuna azumi baya wahala, musamman lokacin August ko September sai ya azumi. Sannan can lokacin hunturu lokacin da ake sanyi sai na mutum ɗaya, in yana da ƙarfin da zai iya yi fa. In kuma bai da ƙarfi ya tsaya akan guda ɗaya kawai. Allah ta'ala bai zai jefa mutum a cikin kunci ba. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci. Saboda kafara tana sa ƙarfin mutum ya ragu. Idan kana yi azumi 60 ɗin nan kana yi kana yi, da yake ba azumi ba lokacin azumi ba ne bare a ce kowa da kowa yana yi. Kaga al-mushkilatu idza ammat khaffat, mushkila in masiba in ta shafi kowa da kowa tana yin sauƙi, sai zama kai kaɗai ne kake yin azumi a jere. To idan ka wuce wata ɗayan nan fa za ka ga ƙarfin ka yana raguwa, yana raguwa. Kai kanka sai ka ji tausayin kanka, tunda dole ka fita ka nemi abinci ko kai wasu zirga-zirgan ka. To irin wannan in kai ɗaya sai ka huta, kar ka ce za ka ci gaba kuma daga wannan. Za ka je ka abin nan wani ciwo ma sai je ya shige ka, ka je ka raunana kanka. To in wannan ɗin ya galabaitar da kai, ka bari sai baɗi sai ka sake yin wani. In kuma ka ji da ƙarfinka, to lokacin sanyi kuma inda damuna kai wannan lokacin sanyi sai ka yi ɗayan. Kaga a shekara za ka yi guda biyu, amma kar ka wuce biyu. Wata shekaran ma ka yi biyu, wata shekaran ka yi ɗaya. Ko kuma duk shekara ka yi ɗaya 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 har ka gama, gwargwado yadda za ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora mutum sai abin da zai iya. Fattaqullaha mastata'tum. Ku yi addini gwargwado yadda za ku iya. Na'am.
Wannan suke cewa malam muna neman ƙarin bayani ne, mutum ne ya saki matarsa shika biyu kuma a mabambanta lokuta, sa'annan sai ya dawo da ita bayan lokaci mai tsawo, kuma ba ta yi wani aure ba bayan shika guda biyun nan ya dawo da ita. Wai shin wancan shika biyun suna nan ne ko sun yi expire?
Suna nan a zancen da ya fi inganci. Wasu suka ce sun yi to me zai sa su yi expire? Ai sai ka cika na uku ne, shine wa in fa in dallaqa fala tahillu min ba'du hatta tankiya zawjan ghayra. Saboda haka idan ta yi aure an sake ta, aka sake dawa da ita aka sake ta, ko kuma aka sake ta ta je ta yi aure ta dawo, in aka sake sake ta sai a ce biyu. Ai bata haramta ba, ballantana a ce wancan ya rushe. In ta je ta yi wani auren ta sake dawowa ya sake sakinta sai a ce uku. To yanzu ne idan aka cika uku in ta yi aure, to sai a ce to saki ukun nan, ai auren da ta yi bayan saki uku ya rusa wancan lissafi. Don in ka ce za ka ɗora, to akan wanne za ka ɗora? Akan na ɗaya ko na biyu ko na ka ɗora akan na uku ya zama huɗu. Kaga nan ne yake rusawa kenan, don bayan da za a yi lissafin ya tafi. To amma in saki ɗaya ne ta yi aure ta dawo ka sake ta sai ka ce biyu, in ta yi aure ta dawo ka sake ta sai ka ce uku. Shine ma'anan wala yahdimun nikahu ma duna salasi. Aure baya rusa sakin da bai kai uku ba, amma yana rusa sakin da ya kai uku. Don Allah ta'ala ce in aka sake ta saki na uku to ba ta halatta sai ta auro wani. To in ta auro wani kuma shikenan yanzu sabon lissafi da a sake. Na'am.
Wannan yake cewa bayan sallama, shin malam ya halatta mutum ya baiwa ‘yarsa zakka wacce take ɗakin mijinta?
Wannan matsalan akwai malamai da suka ce ya halatta, akwai wanda suka ce bai halatta ba. A dunkule dai ba a ba wa 'ya'ya zakka. Amma idan muka duba cewa duk ɗan da ya balaga nauyinsa ya faɗi a kanka, ba dole ne ka ciyar da shi ba, za ka iya cewa ya halatta a bashi zakka in ya balaga, in mace ce aka yi aurenta. Amma in ka duba cewa kuma in yadda zai samu matsala na rashin lafiya ya zama zamna ko na wani galabaita, kuma dole ne fa a nan kuma ka zo ka ɗau nauyinsa, to kaga wahalan ta dawo kanka kenan, wajibci ba za ka bar shi ya abin nan ya tozarta ba. To kaga sai a ce nan kuma ba za ka bashi zakka ba. In an yi bara mu ce ba ta yi ba, amma abin da ya fi dai kar ka bashi, ka bashi cikin farin kuɗi, ka taimake shi a cikin kuɗinka ba cikin kuɗin zakka ba, don fita daga shakka.
Wannan ke cewa Alaman mace ce, ta ce Allah ƙara wa malam lafiya. Azumi ne mutum ya sha na tsawon wata guda. To wai malam, shin idan ya tashi biyan azumin zai biya 29 kamar yadda watan ta ƙare, ko kuma zai cika 30? Wani abu makamancin.
Yanda aka yi azumin haka zaka biya shi. Idan azumin nan 30 aka yi, to 30 ne ya hau kanka. Idan 29 ne, 29 ya hau kanka. Sai ka kaddara inda kana da lafiya a lokacin nawa za ka yi, ko in ba kya jinin biki nawa za ki yi a lokacin. 29 ne, to shine ya hau kanki. In kuma 30 aka cika, dole ki yi 30. Na'am.
Sai kuma wannan tambaya na ƙarshe, malam yake cewa da Fulatanci yayi, ina azumi sai magos ya fito min. Shin wannan magos ɗin ya karya min azumi, malam?
Magos ba karya azumi, ko bala ba karya azumi. Shine mutum ya dan yi wani abu ya ji kaki ne ko wani abu da aka sai dinga fito maka na ruwa ruwa, musamman bayan sahur. Sai ka ji shi ya fito maka, shi ba amai ba kuma ba kaki ba, wani abu ne ke fitowa kaman amai amma ɗan kaɗan. To wannan in ka tofar da shi shikenan azumin ka yana nan. Amma in ka ci gaba da haɗiye shi, kaga abu ne wanda ya kama da amai ba yawu ba ne, to sai ya zama azumin ka ya karye. Domin kaman amai ne ka yi ka fito da shi bakin ka kuma ka mai da shi. Ana ce masa qalas da Larabci, alqalasu shine bala, ana ce masa bala, ana ce masa aman kaji, ana ce masa magos, duk sunayensa ne da Hausa. To saboda haka duk wanda wato ainihin yayi wannan, in dai ya tofar, to azumin sa yana nan, azumin sa bai ɓaci ba. In kuma kai ta haɗewa, to ka haɗe azumin ka.
So na ƙarshe malam, wannan yake cewa, malam ina neman aure, ina so ku mini addu'a.
Allah baka mata ta gari, kuma Allah baka ikon auren da kuma riƙe matan. Na'am. Shikenan?
Assalamu alaikum.
Aha, bismillah.
To a